'Yan sanda sun yi nasarar kama Ɗan Bello, ko ya abin yake? To gaskiyar magana, wannan maganar ko kusa da haka ba haka ba ne. Domin shi Ɗan Bellon da kansa ya wallafa wani bidiyo tare da ɗalibansa sanye da kayan 'yan sanda amma na yara, wanda yaran suke sanye da kayan a jikinsu. Ya saki wannan bidiyon barkwanci nasa ne a shafinsa na Twitter. To sai dai farkon bidiyon kafin ka shiga za ka yi tunanin cewa jami'an tsaro ne a bayansa suke riƙe da shi, sun yi handcuff ɗinsa, ma'ana sun sa mishi sarƙa a baya. To sai dai idan ka shiga bidiyon gabaki ɗayansa za ka ga cewa ashe ma ɗalibansa ne a Cana suke wasan barkwanci tare. Tun a kwanakin nan dai da Ɗan Bellon dai yake ta tona wa shugabannin ƙasar Najeriya da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a ƙasar tamu ta Najeriya asiri. Ido ya dawo kan Ɗan Bello shi kaɗai, wanda wasu mutanen suke a ɓangaren Ɗan Bello, wasu kuma akasin haka. To sai dai yawanci waɗanda suke ba a ɓangaren Ɗan Bello ba yawanci shugabannin ƙasar Najeriya ne da ma sauran 'yan majalisu. Waɗanda kuma suke a ɓangaren Ɗan Bello sibiliyan ne kaɗai da dai sauran jama'a talakawa. To tun dai da Ɗan Bellon ya fara tona wa shugabannin ƙasan asiri, mutane da dama suke ta fargaba cewa kafa a kama shi Ɗan Bellon. Domin wannan tonon siriri da yake yi, yana yi ne sai ya fara tona maka asiri tun daga sama har ƙasa. Kai idan ta kai ta kawo ma sai ka ji ya ba da labarin yadda aka haife ka, kakan kakanka ma wanda kai baka san shi ba zai iya zaƙulo shi ya faɗa wa jama'a. To sanadiyar haka ne shugabannin ƙasar Najeriya hankalinsu kaɗai ya dawo kan Ɗan Bello. Domin tun kafin zanga-zanga, Ɗan Bello yana ɗaya daga cikin wanda ya hura wa matasa wuta akan su fito su yi zanga-zanga su nemi 'yancinsu. Haka zalika bayan zanga-zanga ya fito ya tona wa shi Bola Ahmed Tinubu asiri, wato shugaban ƙasar Najeriya. To bayan haka ya samu warning daga sama, ma'ana alamar ya dakata da wannan tonon siriri da yake yi. To sai dai bayan samun wannan warning bai yi ƙasa a gwiwa ba.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin gwamnati ta tsure cikinta ya kulle ba kamar wannan sanda aka ce za a yi wannan zanga-zangar. Saboda haka duk wani mataki da za su yi su hana sun yi ƙoƙarin yi. Kai har ka gani da idonka ai. A saka motar soja da ta ɗan sanda da ta immigration da ta custom da ta kwana-kwana da ta ambulance da a daidaita sahu da trailer da kuroka da waye su ta yawo a gari suna wo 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 wo. Wasu an ba su kuɗi, wasu ma 'yan ƙananan 'yan 5,000 10,000 ake ba su su hau kan shafukan yanar gizo. Mutane kullum suna cikin yunwa, suna cin tafasa. Mutane suna mutuwa a asibiti, mutane ba su da kuɗi. Na rantse maka da Allah, yara yanzu almajirai ruwan ɗan wake suke sha, kuma in suna sha suna murmushi. Kuma wannan gargaɗi ne ga ragowar 'yan siyasa da musamman waɗannan sababbin da kuke shiga gwamnati duk kuke dalalar da yawu.
Wurin gwamnati.
Duk abin da kuke za mu iya bincikowa mu gani.
Idan awanni 48 suka cika ba su janye kalamansu na wancan abu da kace an muku ba. Barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, kun tashi lafiya?
Na ɗauka zan ga kana cin farfesun ƙaguwa.
Yanzu fried rice na gama ci, irin soyayyen shinkafa nan da ɗan salak.
A'a. Masha Allah. Ina ɗaliban naka?
Ɗalibai an tafi hutu yanzu, ka san hutun tsakiyar shekara kenan ko muna ce mishi summer holiday. To yanzu duk ba sa nan.
Gaskiya ne. Wai da ni da masu sauraro da muke tare da kai a yanzu, za mu so jin an san ka a abubuwan barkwanci da nishaɗi, musamman yadda kake isar da wasu saƙonni masu mahimmanci ta harkar barkwanci da nishaɗi. Kwatsam sai muka ga ka shigo abubuwan da suka shafi siyasar Najeriya. Me ya jawo hankalinka ka karkato wannan layin?
To ai duk ya shafi kusan abin da muke yi ɗin a kamar na shagube da barkwanci ɗin. Barkwanci ne ma duk da cewa ana gani kamar shagube ne da kuma nishaɗin, saboda dama dai abin baki ɗayan shi ilmantarwa ne musamman ga mutane waɗanda suke ƙasa, suke cikin wahala, suke cikin ƙunci ko suka kasa fahimtar alƙiblar wannan ƙasa. To kuma da yake ka san na yi aikin jarida a baya musamman a sashen Hausa na Muryar Amurka da sashen Hausa na BBC.
To duk dai saƙonnin abubuwa da muke isarwa kamar na aikin jarida su nake ɗaukowa ake ɗan caccanzawa domin a saka su a cikin barkwanci da kuwa ce shagube ɗin domin jawo hankulan mutane. Saboda haka duk dai abin kawai ta canza zani ne ta sa leshi. Amma abin da iri ɗaya ne.
So, a kwana-kwanan nan abin da ya fi jan hankali, wani bidiyo da ka saka akan abin da ya shafi badakalar harkar man fetur a Najeriya. Har kai wani bayani da al'ummar Najeriya suke cewa dama haka tiriliyan take kaza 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 kaza. Akwai wasu abubuwa da ka fitar a lokacin, wasu suna ganin cewa kamar akwai abin da ba su fahimta ba. Misali, akwai wani aiki da za a yi na tiriliyan 15 ne kake ta ƙoƙarin ka fahimtar da mutane cewa za a ɗibi wannan kuɗaɗe a cikin kasafin kuɗin Najeriya za a yi wannan aiki.
Kwatantawa ake a ce kasafin kuɗin ƙasa miliyan tiriliyan 30, amma akwai titi na kilomita 700 da za a yi a ce kusan rabin wannan kasafi ne. Ko shekaru 100 za a ana yin shi, wani irin titi ne wannan? Aljanna zai kai mutane? To shi ne abin.
To, misali akan dai harkar abin da shafi man fetur ɗin, wani zai ce me ya haɗa ɗan Bello da harkar matatan man fetur? A ina kake samun waɗannan bayanai?
To ai me ya haɗa ɗan Bello da abin da yake damun talakawa, yake kawo talakawa tangarɗa, yake kawo wahalar rayuwa ko? Zai iya wannan tambayar, me ya haɗa ɗan Bello da abin da yake da abin da talakawa ba sa ganewa? Me ya haɗa ɗan Bello da abin da zai ilmantar da mutane su ɗan ƙara idanunsu ya ƙara buɗewa? Duk ɗaya ne. To ai ka san da yake aikin jarida yana baka alaƙa da mutane iri-iri, 'yan jaridu, wasu na gida, wasu na waje, da kuma wasu dabaru su kansu na bincike, da kuma idan ka ga ka samu bayanai ma wani lokacin akan shafuka, ta yaya za a yi ka bi diddigin labaran da bayanan ka tabbatar ingantattu ne. To wannan ka san aikin jarida shi dama in dai har ka koye shi ka iya shi ka san shi, to ko da baka aiki da wata babbar kafa, kana dai wannan basira ko in ce wannan ƙwarewa ba za ta tafi ta barka ba. To shi ne dai abu.
A kwanan nan an yi zanga-zanga a Najeriya ta yaƙar yunwa. Ana ta raɗe-raɗi a Najeriya cewa wannan zanga-zanga da aka yi gwamnati bata so aka yi ba. Har a gari wasu suna yaɗa jita-jita cewa ɗan Bello an nemi ya magana, wai gwamnati za ta ba shi kuɗi kar ya magana akan zanga-zanga. Me gaskiyar wannan batu?
Kar in yi magana akan me? Akan goyon bayanta ko rashin goyon bayanta?
Wai ka fito kai magana ka ce mutane kar su fito, kamar wai an nemi ka zo kai ma a ɗan bako wani abu kai shiru da bakinka.
Eh to, ai ina gani waɗanda ba a nema ba su da yawa domin su yi ƙoƙarin kashe wannan zanga-zanga. Kuma ka san gaskiya ɗaya daga cikin manyan abubuwan da yasa ake kasa samun ci gaba, ake cutar talakawa, shine wannan giɓin tsakanin wanda yake da kuɗi, masu kuɗin Najeriya ko masu hali, da waɗanda ba su da shi. Ratar tana da yawa kuma kusan babu kowa a tsakankani. Me haka yake nufi? Duk wani matashi ko wani mai faɗa a ji ko wani wanda ya taso yana da wata niyya, in bai shiga cikin wannan waɗanda sun riga sun samu sun yi kuɗin nan ba, to a ƙasa yake. Saboda haka a cikin wannan hali da ake da shi na rashi, ake ciki na rashi, ɗan ƙaramin abu zai iya kautar da shi daga kan hanya. Ka taso kana kishi, kana ihu, kana so ka yi wane ne, amma huf an kawo ta 'yar 500,000, miliyan 1, za a ɗauke maka hankali. In kai mai karatu ne wataƙila, to da an ɗan maka kwaɗayin wani ɗan ofis inda ka san za ka ɗan zauna, ka ɗan yi haka a jikin kujera, ka sa ɗan biro kana zanawa, kana kiran masinja, da kayi wannan tunanin sai ka ce to shi kenan, wataƙila in na shiga daga ciki sai in kawo irin gyaran da nake tunani. Baka san cewa kuma wannan ƙaton bokiti ne ba aka ɗauki wannan sigan aka jefa, narkewa zai yi kuma shi kenan. Da wani abu da ke da shi ya zo ƙarshe. Har yanzu waɗannan talakawan da suke ƙasa da marasa ƙarfi su ne za su ci gaba da shan wahala.
Kana daga cikin mutanen da aka nema a ɗan ba su wani abu wai?
Shi ne an ce maka ai waɗanda aka nema ɗin Wanda kai ba a nema ba ba su da yawa. In dai har suna faɗa a ji. Ka fahimta? Eh, in dai har jama'a suna sauraron su, wanda ba a nema ba. An nemi malamai, an nemi sarakunan gargajiya, an nemi hukumomi, duka ba wani wanda ba a nema ba, duk yadda za a yi, saboda tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin gwamnati ta tsure cikinta ya kulle ba kamar wannan sanda aka ce za a wannan zanga-zangar. Saboda haka duk wani mataki da za su yi su hana, sun yi ƙoƙarin yi. Kai har ka gani da idonka ai. A saka motar soja da ta ɗan sanda da ta immigration da ta custom da ta kwana-kwana da ta ambulance da a daidaita sahu da trailer da kuroka da waye su ta yawa gari suna wo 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 wo, ba irin ba abin da ba a yi ba domin a hana. Allah ya sauke.
Kana da abin da ake cewa idea, wai me aka ɗauka babbawa mutane, kun samu labari?
Waɗanne irin mutane?
Wanda aka nema su ce wani abu cewa kar a fita zanga-zanga.
Ai ya danganta ne gaskiya, ba duka ba ne, kaɗan ne waɗanda muka sani. Saboda kowa abu daban-daban ake bashi, wasu kaga matsayi ake ba su, ko ba haka ba, akwai waɗanda aka bai wa kujeru, ko wasu an ba su kuɗi, wasu ma 'yan ƙananan 'yan 5,000, 10,000 ake ba su su hau kan shafukan yanar gizo su abin nan. Kai in har jagora ma sai da aka, ba a san dai nawa shi aka ba shi ba dai, amma shi ma sai da daga babban ofis ɗan tsaro na ƙasa shi ma aka sani ba kwangila ce ba kwangila ba ce ba dai, amma dai daga can dai ya je shi ma ya jiyo abin da ya jiyo, ya dawo ya zo yana ƙoƙarin hana mutane yin wannan zanga-zanga. To haka zalika malamai da
A Kano sai muka ji shugaban jam'iyyar APC ko kuma mai magana da yawun APC ya yi magana cewa da kai ɗan Bello da Jafar Jafar da Bulama Bukarti lalle suna kira ga gwamnati ta kama ku saboda ku ne kuka haddasa wannan zanga-zanga da aka yi. Ya ka kalli wannan magana da ya?
Ina gani kamar watakila yunwa ce, ka san yanzu yunwa ta yi yawa a gari. Ina ganin yunwa ce ta addabe shi saboda ya ga mu guda uku muna ƙasashen
Ya fi ƙarfin cikinsa, yana da abincin da zai ci.
Da nawa ne albashin nasa a matsayinsa na kakakin jam'iyya? Nawa ne inda za a adalci a biya kamar yadda ake biyan malamanmu na makaranta da 'yan sanda da ma'aikatan kiwon lafiya, nawa ne albashin nasa? Kuma zai amfani da wannan albashi ya sayi abinci da iyalansa, nawa zai kama? In ba haka ban ya fi haka a ce kakakin jam'iyya abin da yake ɗauka ya fi malamin makaranta wanda yake koyar da ɗalibai. To wannan kuɗin ba na halal ba ne, da akwai daga inda suke zuwa, kuma watakila kuɗin jama'a ne. Saboda haka ina gani gaskiya yunwa ce, ina gani halal ɗin ake bashi kuma yunwa ce ta dame shi, ya ga mu da muke ƙasar waje yana ɗan jin haushin abin, shine ya haɗa mu, tunda ai ba mu kaɗai ba ne waɗanda muke ƙoƙarin wayarwa da mutane kai, muke ƙoƙarin buɗe mutane ido akan halin da ƙasa take ciki. Amma ya zaɓi mu uku ya tuhume mu da tada tarzoma a ƙasa, wanda kaga babban laifi ne ko a musulunci.
Bayan ya yi wannan furici a cikin kwanakin sai muka ga ka saki wani bidiyo na tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo na wata badakalar kuɗi da ake zargi an fidda wasu kuɗi na ƙananan hukumomi, duk wata ana fidda naira miliyan 5 ana bashi. Haka kawo wasu
miliyan 5 da 'yan kai ne, da 'yan kai haka.
Da 'yan kai haka, wai ya sai hotel a Saudiya, ya yi wasu abubuwa. A cewa a kamo ka ne yasa ka je kai wannan abu?
Eh to, gaskiya ai mu abin da muke dubawa yanzu shine mun mai da hankali ne akan waɗanda za su kawo manufofin da za a sauwaƙa wa talakawa rayuwar da suke ciki. Mutane kullum suna cikin yunwa, suna cin tafasa. Mutane suna mutuwa a asibiti, mutane ba su da kuɗi. Na rantse maka da Allah, yara yanzu almajirai ruwan ɗan wake suke sha, kuma in suna sha suna murmushi. Yara yanzu kana masallaci zaka ga ƙananan yara ba almajirai ba ne, za su zo su tsuguna su gaishe ka su ce wallahi tallahi yunwa muke ji tun jiya ba mu ci abinci ba. Abin da muka mai da hankali kenan muke so a gyara, saboda manufofin da shugaban ƙasa ya ayyana muke so ya canza su. Mun mai da hankali akan haka, kai kuma kana kakakin jiha, kakakin jam'iyya na jiha, ka bari mana mu samu a sauwaƙa wa mutane Amma ka fito ka fara surutu. To ai ko in ya haka sai mu nuna mishi mu ce kaga su ma waɗannan jami'an na jiha da waɗannan mutanen naku ba wai ba mu san komai ba ne a kansu. Amma yanzu ba ta su muke yi ba. Yanzu hankalin mu yana inda za a je a sauwaƙa wa talaka ne ya samu na ci. Can muke so mu je. Amma ka zo kana nema za ka kautar wa mutane hankali, ka kawo dabaru irin tsofaffin dabarun 'yan siyasa wanda kamata yanzu a ce duk mun masu ritaya sun daina fitowa. Za ka zo ka zargi mutane. Haka to shine aka nuna mishi yanzu abin da suna da awanni 48 APC jihar Kano su janye waɗannan kalamai. Su ba da haƙuri.
Wani kalami kake so su janye?
Na zargin mu da tada tarzoma da ni da Audu Bulama Bukarti da Jafar Jafar.
Da Jafar Jafar.
Eh, inda hali ma su hukunta shi, shi mutumin da ya je wannan surutun, tunda yanzu da yawunsu yake magana. In suka janye wannan magana to shi kenan, sai ba za a tafi next level.
In ba su janye ba me zai faru?
Za mu tafi next level.
Me kake nufi da next level?
Su ƙi janyewa za su gani.
A ai mu da ba mu za mu ki janye ba, mu ya kamata mu tunda mun tambaye ka mu sani.
A'a kai ai gwamma su gani kawai. Gwamma su gani a ƙasa shine.
Amma wancan takardu da ka saki, ana ta tambaya a ina kake samun wannan takardun, kai ba a Najeriya ma kake ba.
To amma akwai abin da ake cewa FOI ko? Freedom of Information Act. Takardu duk inda ka je inda ka buƙace su za ka samu. Kuma wannan gargaɗi ne ga ragowar 'yan siyasa da musamman waɗannan sababbin da kuke shiga gwamnati duk kuke dalalar da yawu.
Gurin gwamnati?
Duk abin da kuke za mu iya bincikowa mu gani. Kuma idan muka gani za mu kai mutane.
Gurin gwamnati ka je kenan aka taimaka aka baka?
Na'am?
Da taimakon gwamnati kenan ka samu?
Ai hukuma ce ai za ka je ka yi filing a baka ko? Kawai duk wanda bai sani ba ya je ya Google ɗin FOI, Freedom of Information Act, za ka ga procedures ɗin, sai ka je ka bi.
To amma baka ganin wannan zargi ne mai nauyi? Wannan kuɗin kamar sun yi yawa, sahihancin labarin wani tabbaci kake da shi wajen sahihancin labarin?
To,
Tun bayan da ka saki wannan bidiyon, magoya bayan shi Murtala Sule Garo suna ta cewa wannan batu yarfa ne, yarfa ne kawai ɗan Bello yake. Hasali ma wai ana zargin kamar akwai wanda suke saka wannan abu.
idan ba daidai ba ne su je kotu.
Kana can wata ƙasar sai su tafi kotu a Najeriya? Ka yarda da kanka?
Ai ba zan zauna a nan hana.
Ka yarda da kanka da abin da ka binciko?
Kuma ai kuɗin ba wai biliyan 10 ba ne, suna da yawa.
Suna da yawa fa kace.
Kai dai yanzu bari mu jira tukunna su APC jihar Kano su janye wannan magana. Shi ai nashi case ɗin ai ƙarami ne.
In ba su janye ba. Shiwa.
Shi tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi.
To nawa ne yake da girma?
Wataƙila a gani a next level.
A next level. Amma kai magana freedom of information, ni ma ina da shi, na tambaye ka. A ƙarƙashin Freedom of Information Act.
A'a, ba ni za wannan hukumomi za ka kai wa ai documentation ne. Za ka yi requesting, kai requesting, kai filing, shi za dai suka ga wannan document ɗin za su baka abin da kake buƙata.
Amma wani ba zai ce ɗan Bello ya ɗan ji tsoro ba, so yake ga irin takun su kafin ya wani abu. Ba tsoro? In koma dai tambaya ta ɗazu. Duk sanda mutum ya yi wani abu irin wannan na bajimta da masu gwagwarmaya suke faɗa, akan sami 'yan jam'iyyar hamayya su mara masa kura ta ƙarƙashin ƙasa ne. Baka sami irin wannan jinjina ɗin daga 'yan hamayya ba?
Da su ma suna nan zuwa kansu. Ai akwai abubuwan da suke kwanan nan wanda na yi mamaki yadda baka tunani. Yanzu dai so muke ba ma so a ɗauke hankali daga babban matsalar da ake fama da ita. Shine na yunwa da mutane suke fama da shi. Shine na wannan ya za a samu matakai na farko a gano, a tsamo kuma a binciko gidajen da akwai iyalai musamman mata da yara waɗanda suke fama da matsala na rashi musamman na abinci. Wannan shine abubuwan da muke so yanzu a mai da hankali a kai. A gano su kuma musamman a ƙananan hukumomi da mazaɓu a kafa tsarurruka ɗin da za a ringa bi ana kula da su don mutane mutuwa za su fara yi wallahi. Wasu ma sun riga sun fara mutuwa. Abin da muke so a mai da hankali kenan, ka a ɗauke hankali ya koma kan waɗannan da sun riga sun sata da yawa kuma suna da abinci.
So muke hankali ya zauna akan su waɗannan waɗanda ba su da shi, mutanen mu talakawa. Su waɗannan za a dawo kansu in Allah ya yarda, in aka samu abin da ake so. Ai shaida da kuma abin da suka yi yana nan har abada.
Mu dawo maganar Next Level. Ka ba wa APC Kano awanni 24.
48, amma yanzu an riga
48. Yanzu kamar an ci awanni nawa kenan?
An ci kusan 5 ko 6, ban bari sai na duba da tukunna zan iya gane.
Idan awanni 48 suka cika ba su janye kalamansu na wancan abu da kace an muku ba. A wace awa ko kuma a wani lokaci, da safe, da dare, a ƙarfe nawa za a yi wani abu?
Awa 48 daidai wa daida insha Allah.
Tana cika.
Minti bai kai minti 1 ba ko bayan minti 1, something like that. Ka san
Bidiyo ne za a saka ko wasu takardun ne na bankaɗa?
Allah ya kai mu lokacin, kaka ɓata wa me yake da suna, kaka ɓata wa jama'a shirin mana su dan suna jira su gani. Su waɗannan yanzu sai abin da ya kamata su janye wannan bakin zargin da suke mana, saboda wannan zargin ba ƙaramin zargi ba ne. Mutane wasu sun rasu, wasu an fasa musu shaguna, an kwashe musu kadarori, wasu sun jikkata, wasu sun wahala, wasu kuma sun fita kawai da yunwa da wahala sun je sun dawo. Amma ka zo ka ce wai mu ne muka jawo haka, mu da muke ƙoƙarin mu ga cewa mutane sun sami 'yancinsu, mu da muke ƙoƙarin mu ga cewa an rage zalunci, an daina satar kuɗi, an daina kawo manufofi waɗanda suke tsangwama wa talakawa, suke takura wa jama'a, suke saka mutane cikin matsi. Kawai kai da dan ka ci ka ƙoshi ko dan ka ga ka samu shikenan sai ka fito ka zo kana nema ka ɗauke mutane hankali, ka fara wani zarge-zarge. Haba da Allah da
Wani sai ya ce waɗannan awanni 48 ɗin da ka ɗauka wani salo ne na dabara na samun lokaci mai tsayi na a neme ka ta ƙarƙashin ƙasa a yi sulhu ko a yi maslaha.
Su ba da haƙuri su buga ya fito gashi nan. Ni ba na ba wani wannan, ni ina da abubuwan da nake da su na yi a gabana, ba tsaya nake in tsaya ina wani jiran wata wannan ɗin jiha ba. Yanzu abubuwan da suke gaban mu, musamman yaran nan wanda aka kashe, akwai guda ɗaya a Zaria wanda 'yan sanda, sojoji suka je har ƙofan gidansu, wani soja, yaron fa yana fa cikin gida fa a bayan ƙofa, amma haka ya sa bindiga ya harba sau biyu ya kashe shi. Kuma da suka ɗauko gawan yaron ana a tafi asibiti, sojojin suka biyo su da mota, a nan suka saki gawar suka gudu. Ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauki yaron za su kai shi asibiti, sojan nan yana ƙoƙari ya sa shi gudu don ya harbe shi, yana ci haka ya harbi ya harbi ya harbi ya kusan ya ma harbe shi dai a kafa dai dan dai abin gurzar shi yayi. Amma da aka je asibiti aka yi wane ne, sai suka yi ƙoƙari su rufe. Aka zo aka ɗauke ta 300,000 aka miƙa mahaifin, aka tafi ana za a je a rufe abin. Wannan zaluncin shi muke so yanzu mu mai da hankali a kai, ba waɗannan 'yan ƙananan 'yan siyasan, ko in ce waɗanda yawancinsu duka akwai ɓarayi a ciki ba. Ba masu su ɗauke wannan hankalin
Me ya haɗa wancan harbe-harbe da aka yi da Murtala Sule Garo? A iya cewa ka huce a kansa bayan sama ne matsalar take.
Ba huce ne ba. So muke yanzu a mai da hankali akan waɗannan mutanen da aka ci zali, aka wulaƙanci, aka kashe. Su kuma waɗannan su ƙyale mu dan Allah mu yi wa mutane gwagwarmaya, ba su zo su fito suna cewa na mun tattauna abubuwa nasu na siyasa, na ƙananan 'yan siyasa. In su suke so, ai gashi nan mun nuna masu cewa za mu iya haƙo wasu abubuwa waɗanda suke nasu, kuma gashi su ga irin abubuwan da hakan zai ja. Amma yanzu ba wannan ne a gaban mu ba. Akwai yaro Abuja, shi ma ya gama rubuta wannan ɗinsa jarabawa, kyakkyawan yaro ba gani ba, in ka ga harbin da suka yi masa a wuya, jininsa da ya tsaye. Ina adalci a nan? Ba wani batun adalci, babu wani shiri, babu wani tsari. Akwai ɗan sanda shi ma haka ya zo ya harbi mutane, yanzu yana can hukumar 'yan sandan ɓoye shi take yi. Za a yi mishi hukunci, za a yi adalci waɗanda aka kashe, ba za a yi ba. Dan kawai mutane sun fito sun ce muna jin yunwa, muna jin yunwa, kawai sai ku bi su ku fara harbin su. Yanzu dan Allah dan annabi, mutum a cikin ƙasar shi A cikin unguwarsa, a cikin garinsa. An saka me yake da suna manufofi da sun ƙara tsadar rayuwa, tsadar abinci, tsadar komai, yunwa ta kai ka, gashi nan ka fito ka zo ka ce yunwa kake ji, kuma aka bi ka aka harbe ka. Ba fa mulkin soja ba ne wannan. Ko a mulkin soja wannan shi ake cewa kama karya, authoritarian. Wai wannan wai kamata a ce demokaradiyya ne.
Mu sake koma batun next level. Bayan kai magana cewa akwai next level da zai fita na bankaɗa da kai.
Kaga
'Yan awanni kaɗan sai muka ga shi ma Muhuyi Magaji
Wannan batun ƙaramin batu ne akan babban abin da yanzu ya kamata a mai da hankali akai. Duk waɗannan za a iya dawowa kansu saboda ba tafiya za su yi. Amma yanzu halin da jama'a suke ciki shine muke so mu jawo hankalin mutane, mu jawo hankalin hukumomi. Sai fa an ɗauki matakai don mutane suna cikin wahala, mutane suna cikin yunwa, mutane suna cikin tashin hankali. Su waɗannan da suke so su kautar da abin ko da suke ta duk dabaru ne suke so su kautar da hankalin mutane daga abubuwan da suke da muhimmanci domin a juyo kansu. Guda ɗaya shine ga wannan. Na biyu kuma in ba su janye wani abin da suka faɗa ba, a tafi next level. Amma yanzu bari mu koma kan inda muka fi mai da hankali, kuma abin da ya fi damun mu shine mutane da suke cikin yunwa.
In yi ta taka kamar yadda kake faɗa. Me ya saƙonka ga APC jihar Kano?
Eh, a saƙona da su shine su fito su janye abin da suka faɗa, su ba da haƙuri, su hukunta wannan mutum a cikin nan da awanni 45 yanzu, tun da yanzu an riga an yi awa 3. Idan ba su yi ba, za a tafi next level.
Next level ɗin kuma ka ce ya fi wancan haɗari.
Eh.